Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyon. A cikin wannan bidiyon na zo mana da wata sabon hanya wanda a cikinta ita ma ana samun Tron sosai da sosai, wanda da zaran ka yi rijista da wannan platform ɗin za su baka Tron da ya kai guda 10,000. Zan nuna mana yadda ake a rijista da kuma hanyar da ake bi ake rinƙa cire wannan Tron ɗin. Duk bayan 24 hours za ka rinƙa yin withdraw ɗin a Tron ɗinka cikin sauƙi. A wannan wani sabon platform ne wanda a wannan shekaran 2022 yana nan yana aiki har yanzu, mutum zai iya rinƙa aiki da shi yana samun Tron cikin sauƙi. Zan nuna mana duk yadda ake rijista da kuma hanyoyin da ake bi ake samun wannan Tron ɗin da dukkan wasu tsare-tsaren da yake cikin wannan site ɗin. Sannan kuma za mu bar muku link ɗin su irin na Telegram da sauran site ɗin su a description ɗin wannan bidiyon ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu shiga bidiyon don ganin yadda ake rinƙa samun Tron a cikin wannan site ɗin. A kamar yadda kuke gani, da zaran kun danna link ɗin zai kawo ku fuska kamar haka. Za mu bar muku link ɗin a description ɗin wannan bidiyon. Yana kawo ku wannan fuska, a nan za ku saka na farko ka sa number wayanka, na biyu ka sa password ɗinka, na uku ka sa security password, amma za ka iya ka sa duka abu ɗaya. Nan kuma wannan attach ɗin nan gashi nan za ka sa shi kamar yadda kuke gani a nan. Za mu nuna muku da yadda ake a sassaka wannan abun ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na sa number waya na a nan. Gashi nan, nan na sa password ɗina, nan na sa security password ɗina. Kaga dama za ka iya sa duka abu ɗaya, kaga dama za ka iya bambantawa. Wannan kuma inviting code ne, za mu ajiye muku shi ma a description. Wannan attach ɗin za ka lura da shi da kyau, za ka saka shi kamar yadda yake. Yawanci za ka kalle shi ya fara da number da kuma capital letter ciki, to haka za ka sa kamar yadda kuke gani yanzu gashi na sa 2, gashi nan yadda yake haka nake sawa. Za ka lura da kyau, za ka lura da kyau kaga yadda yake, haka za ka sa shi da capital letter. Bayan kamar da kuke gani yanzu ka gama sawa kamar haka, za ka zo ka danna nan register. Kana dannawa register ka zai yiwu, ba shi da wahalar register, za ka yi register cikin sauƙi. So yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu na yi register. Kun ga ka riga ka yi register. A nan zai kawo ma wannan fiska, nan za ka kalla tsare-tsaren su da kuma yawan Tron ɗin da mutum zai rinƙa samu da inviting. Yana da invitation link wanda akwai referral link wanda in ka ba mutum ya register za ka samu ƙarin Tron sosai da sosai, ka rinƙa turawa cikin wallet ɗinka. Sannan kuma kamar yadda kuke gani nan, in ka inviting ɗin mutum level 1 za ka samu 10% na Tron, level 2 za ka samu 5%, level 3 za ka samu 3%. Wanda da zarar mutum ya yi register shi ma ya fara cire Tron a ciki, za a baka bonus ɗin. Wannan bonus ɗin ko guda nawa ne percent da suka baka, nan take za ka tura shi cikin wallet ɗinku. Za mu nuna muku yadda tsare-tsaren yake cikin sauƙi. Bayan ka gama dudduba ka ga tsare-tsaren, sai in ka danna cancel nan fiskan zai buɗe kamar haka. Kamar yadda kuke gani fiskan ɗin ya buɗe zai kawo ka wannan page. Kun ga yanzu Tron gashi nan guda 10,000 da suka bani a cikin wannan site ɗin, wanda zan nuna mana hanyar da ake bi a rinƙa yin withdraw ɗin Tron ɗin a dukkan wata wallet da kake da ita, za ka iya ka tura shi. So kamar yadda kuke gani, in kana so ka ba mutum link za ka zo ka danna nan, za ka danna wannan gurin referral link kenan, zai buɗo maka inda za ka fi link ɗinka ka tura ma abokinka ko ƴan uwa ko wasu dukkan sauran group da kake da su ko Facebook ko dai dukkan wani social media. In ka je ka tura wannan link ɗin, duk wanda ya register ya fara withdraw ɗin Tron, to kai ma za su baka. Kun ga yanzu na yi copy, to za su baka 10% idan level 1 ne. In level in ya ba wani ya yi, za su baka abun nan 5%, haka haka dai har zuwa level 3 duk za ka rinƙa samu duk wanda ka yi inviting. To kun gani yanzu ka copy link ɗin za ka je ka tura abokinka ko dai wani social media hakan nan, duk wanda ya register za ka samu. Wannan kuma team ɗinka ne, in ka danna shi za ka kalla adadin mutanen da abun nan suka zo suka shiga level ɗinka, level 1, level 2 da 3, duk za ka kalle su a nan. Kuma za ka kalla yanayin tsare-tsaren abubuwan da suke withdraw a ciki, duk za ka gani a nan. Yanayin samun Tron ɗinka zai ƙaru, za ka kalla yawan mutanenka a nan da yawan samun Tron ɗinka na wannan bonus ɗin. Bayan ko baka inviting mutum ba kuma akwai hanyar za ka bi kullum ka rinƙa yin withdraw ɗin Tron a cikin wannan site ɗin, amma ka inviting ɗin za ka fi samu sosai saboda samun ka zai zama ɓangare biyu. Wannan da kuke gani shine inda ake a cire Tron ɗin. Idan ka tashi za ka yi withdraw ɗin Tron, in ka danna zai kawo ka wannan fiska. So kun gani gashi nan a nan Tron guda 10,000 a nan gashi nan, kuma kun ga sun ce duk 24 hours za ka rinƙa yin withdraw. Amma yanzu zan nuna mana yadda ake bi a yi withdraw ɗin Tron ɗin. So gashi nan kun gani, gashi nan a kowane rana 24 hours za ka iya ka yi withdraw. Idan ya tashi withdraw, kalla sun sama adadin. Zan nuna muku da insha Allah a cikin wannan bidiyon. In ka zo ka danna wannan gurin, kun ga base account ɗin nan da kuma promotion account ɗin nan. So in ka danna wannan account ɗin shine wanda idan kai inviting ɗin mutum a nan za ka ga, a wannan za ka kalla a bonus ɗin da ka samu, za ka kalle shi a nan.
Kuma ko da guda nawa ne shi da ka gani a nan za ka iya ka cire, ko ya kai guda 1000 ko guda 100 ne, nan take in kai withdraw ɗinsa zai shiga cikin wallet ɗinka cikin sauƙi. Ba wai zai shiga ma da kaɗan kaɗan ba, da zaran ka yi withdraw kawai zai shiga cikin wallet ɗinka. So kamar yadda kuke gani gashi nan yadda abun yake, kun gani gashi nan. So wannan kuma shine asalin account ɗinka wanda ko baka inviting ɗin mutum ba, ko da baka inviting ɗin mutum ba, za ka rinƙa ka ta cire Tron ta cikin nan. Za ka rinƙa yin withdraw ɗin Tron ɗinka baka da wani matsala, a 24 hours za ka iya ka cire. So kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine ɓangaren da za ka yi withdraw kenan na Tron. Idan kuka tsaya kuka bi mu a hankali za ku nutsu, za ku ga fahimci bidiyon ɗin dalla-dalla. So za ka zo ka danna wannan gurin shi kuma a nan gashi nan wannan, in ka danna shi zai buɗe ma fuska kamar haka. Za ka rinƙa trade a duk 24 hours. Shi ma za ka zo ka danna trade ɗin nan, za su rinƙa ƙara maka Tron ɗinka akan wannan guda 10,000 da kake da shi. Za su rinƙa ƙara maka duk bayan 24 hours. Kana ƙara samun Tron ɗin za ka rinƙa yin withdraw. Kullum in ka zo ka danna nan kawai za su baka a 6% ɗin nan, za su rinƙa baka na Tron gashi nan kamar yadda kuke gani. Za su rinƙa baka shi, shi ma za ka rinƙa yin withdraw. Sai kuma wannan na biyun shi kuma a nan akwai tsarin da za ka zo ka saka Tron ɗinka a gurin. In ka saka, idan yayi kwana 7 za ka ga percentage ɗin da za baka in kai deposit na Tron a gurin, za ka ga percentage da za baka, kun gani. Gashi nan na farkon nan a kwana 7 gashi nan. Wannan kun ga a kwana 30 shi ma za ka kalla percentage ɗin da zai Tron ɗinka zai rinƙa ƙaruwa har zuwa wannan lokacin. In kuka lura da kyau shi ma gashi nan. Shi ma wannan wani tsari ne wanda zai baka daman ka samu Tron da yawa. Za ka duba tsarin da kake so kai deposit na Tron a ciki. Idan dai na kwana 7 ne, in na kwana 30 ne, in na wata 2 ne, in na mai duka dai za ka iya ka dudduba nan ka gani. So yadda yake kenan shi ma wannan gurin ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu ga shi nan kuma abun nan application ɗin sun kana so kai downloading ɗin sa ka danna nan. So yanzu muna so mu nuna yadda za a yi withdraw. Za ka zo ka danna wajen deposit ɗin nan in za ka yi withdraw. In ka tashi kafin ka samu damar yin withdraw za ka zo ka danna deposit ɗin nan. In ka danna shi kamar haka, to za ka yi abun nan upgrading account ɗinka, base account ɗin nan wannan shi za ka yi upgrading domin ka rinƙa samun daman a withdraw ɗin Tron ɗinka duk bayan 24 hours. So gashi nan minimum za ka iya sa daga Tron guda 5 ko zuwa guda 10 ko zuwa 100 ko 200 ko nawa, duk dai abin da ka ga dama ka saka za ka rinƙa samu kana cirewa da yawa kenan. Za ka kwafi wannan wallet address ɗin. Kun ga yanzu na kwafe ta, sai ka tafi dukkan wata wallet da kake da ita kake da Tron a ciki, sai ka je ka turo Tron ɗin. Wanda yanzu ni ina da Tron a cikin Binance ɗina, ina so na yi upgrade account ɗina, zan shiga cikin Binance account nawa sai na je na ɗauko Tron. Yanzu bari in shigo cikin wannan, kun ga na shiga cikin wannan Binance ɗin. So akwai Tron ɗan kaɗan a cikin nan. So zan je ni na yi upgrade a Tron guda 50 a ciki. Zan saka Tron guda 50. Kun ga gashi nan. To zan zo in danna, kun ga gashi yanzu na zo na danna, zan zo in danna inda aka sa withdraw. Kun ga Tron guda 358. To ina son saka guda 50 ne a cikin wannan platform ɗin domin in rinƙa yin withdraw ɗin Tron kowane rana. Kun ga wancan wallet address ɗin da na kwafo daga ciki, na zo na paste ɗin ta nan, kun gani. A nan zan zo in saka amount ɗin Tron da nake son tura. Kun ga guda 50 zan tura. So amma gashi in kuka duba daga nan ƙasa za ku ga cewa guda 49 ne zai je. Kun gani za a yi charges ɗin one Tron. To kenan yanzu na tura shi za su ɗauki Tron guda ɗaya amma 49 zai shiga wallet ɗina, wanda zai bani daman da zan rinƙa yin withdraw ɗin Tron a ciki kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi kawai sai in je in tura. Kun ga gashi nan network fee guda ɗaya, gashi guda 49 zai je. To yanzu kawai kai tsaye zan je in tura Tron ɗin ciki wanda zan nuna mana yana shiga kuma da yadda mutum zai rinƙa cirewa. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi zan danna za a turo mini code dai, kun gani gashi nan yanzu na saka. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi na tura Tron ɗin a ciki. So zan koma cikin wannan site ɗin zan samu Tron ɗin ya shiga ciki. Yanzu gashi za a kwashe guda 50 kenan daga cikin nan. Za a tura mini guda 49 cikin wannan site ɗin. So yanzu in ka zo ka saka Tron ɗinka zai ka zo ka danna wannan gurin ɗin gashi nan. Kana dannawa shine Tron ɗinka ya shiga. In ka ɗan jira kaɗan ko ka ɗan yi scroll ɗin wallet ɗinka za ka kalla Tron ɗin ya shigo ciki. Yanzu gashi bari mu shiga za ku kalla Tron ɗinmu ya shiga. So bari mu ɗan jira ya ɗan buɗe. So gashi mun ɗan yi refresh ɗinta hakan nan, za mu ɗan jira shi kaɗan zai buɗe, ba zai ɓata lokaci ba. So kun ga yanzu kun ga Tron ɗin ya ƙaru, kun ga guda 49 gashi nan ya shigo a ciki. So da zaran ka sa Tron ɗin ka kalle shi ya shigo, kawai nan take za ka je ka danna inda aka sa withdraw ɗin nan kuma ka je ka rinƙa cirewa. Wannan shi zai baka daman kowane 24 hours ka rinƙa cirewa. Kun ga yanzu gashi nan Yanzu kuka duba, gashi nan guda 49 ya ƙaru a kai. Kun ga nan sun ce kowane 24 hours zan cire Tron guda 1.47. Gashi nan kowane 24 hours zan cire Tron guda 1.47 kullum kullum. Kawai kun ga gashi nan akan basic account ɗin nan. Kun ga a wannan kenan. So in ka inviting ɗin mutum, in ya yi register, shi ma ya yi deposit, zai fara withdraw. To in ka zo ka danna nan, za ka ga percent ɗin da suka baka. To shi ko guda nawa ne za su baka daman kawai ka kwashe shi duka ne, ba wai za su ce ka kwashi guda ɗaya ko biyu ba. In guda ɗaya ka gani, za ka cire guda ɗaya ne. In guda 20 ne, za ka cire su duka. In guda 100 ne, za ka cire su duka. Amma wannan ya danganta da yanayin yawan Tron ɗin da ka sa, yanayin abun da za ka rinƙa cirewa. Nan in ka sa Tron misali guda 100, za ka rinƙa cire Tron da yawa. In ka sa guda 200, da yanayin yawan da za ka cire. In ka sa guda 20, da yanayin yadda za ka cire. Guda 10, da yanayin yadda za ka cire. Yawan upgrade ɗinka dai yawan abun da za ka rinƙa samu a ciki. To kun kalla yanzu na saka Tron guda 40, 1.47 da zan cire. To za ka je ka kwafo wallet address ɗinka na Tron. In a Trust Wallet ne, za ka je ka kwafo wallet address ɗinka na Tron. Idan a exchange kake da ita, za ka je ka kunna, ka danna kan Tron ɗinka, sai ka kwafi wallet address na TRC. Kun ga exchange ita za ta ba ku daban-daban, za ta ba ku BEP20, TRC da waye, so ERC da kuma TRC. To sai ka danna kan na TRC, shi za ka kwafo sai ka zo ka saka. Kun ga Tron ɗin yanzu, kun ga da guda 58 ne, amma ya zama guda 308. So kun ga gashi nan TRC wannan za ka ɗauka in exchange ne. Idan kuma a normal Trust Wallet ne hakan nan, to ita kawai za ka je ka kwafo na Tron ɗin ne. So kun ga gashi nan, sai yanzu sai na danna nan ne copy. Kun ga na copy wannan wallet address ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu na copy ta, sai in koma ciki, sai na zo ni nan, sai na pasting ɗin wannan wallet address ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na sa ta a nan. A nan sai ka sa security ka na withdraw. Kamar yadda na faɗa muku, za ka sa wajen set ɗin. Kun ga yanzu na sa security na abun nan withdraw ɗin da na ce muku za ku iya sa duka abu ɗaya kawai, sai ka danna submit. Kun ga yanzu gashi nan Tron ɗina ya riga da ya shiga cikin wallet ɗina. Yanzu da zan koma cikin wallet ɗina zan nuna muku, za ku kalla ya shiga. So haka za ka rinƙa. Yanzu sai bayan 24 hours, daidai lokacin da na cire, za su sake bani daman in sake cire wannan adadin Tron ɗin. Kar ka manta da danna wannan gurin ɗin, da danna wannan gurin ana ƙara maka wannan Tron ɗinka a kai. Za a rinƙa ƙara maka wannan percentage ɗin akan wannan guda 10,000 da kake da shi da kuma adadin abin da ka sa. Kullum shi zai ta ƙaruwa ne kawai ya baka daman kai ta withdraw. Wannan kuma shine inda za ka zo ka rinƙa in ka sa Tron ɗin kai kwana 7 ko kwana 30 ko kwana nawa, za su rinƙa ƙara maka percentage a kowane rana a kan shi. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu bari in koma cikin Binance ɗina, za ku ga Tron ɗin da na cire ya riga da ya shigo. So yanzu bari ku ga na dawo ciki, kun ga yanzu gashi a Tron ɗina ya ƙaru. Idan muka duba, idan muka zo muka danna wajen notification ɗin nan, za ku kalla sun ya riga da ya shigo. Kun gan shi a nan 1.47, kun gan shi gashi nan a nan 1.47 ya riga da ya shigo. Da zaran ka yi withdraw, baya wani ɗaukar lokaci, nan take zai shigo ma cikin wallet ɗinka. A duka duka a nan muka zo mu ƙarshen wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo. Ina muku fata.